Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanku da zuwa tashar Magajin Wilberforce. Kuna tare da ni, mawallafin wannan littafi kuma mai kula da wannan tasha, Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad. Na san dai sabon episode kuka zo saurare. To amma a yau ku ɗan yi mana haƙuri, ba wannan ba ne ya kawo mu. Za mu yi muku bayani akan shi littafin kansa, sanda aka fara yin sa, yadda ake yin sa, da kuma yanayin posting, domin akwai tambayoyi da dama mutane da suke yi a kai. Ya kamata mu yi ƙarin bayani, mu ƙarin haske a kai. Sannan kuma daɗin daɗawa, wannan shiri zai fara wani abu kamar sharhi na babi-babi ko episode-episode da muke sakawa na shi wannan littafi. Idan muka sa babi kamar yanzu, wannan sharhin da za mu yi na yanzu, bayan mun gama bayanin da za mu yi, zai zamanto sharhi ne akan babin da ya gabata. Sabida haka bayan kowane babi za mu dinga sa sharhi a kansa saboda mu ƙara wa masu saurare faɗin fahimtar littafin, da kuma mu buɗe wata kafa ta duk wata tambaya da waye da za a zauna a dinga yi. Na farko dai, wannan littafi an fara rubuta shi ne, na fara rubuta shi ne tun 2016. 2016. In ka lissafa za ka ga shekara wajen 3 kenan da wajen wata 7 zuwa 8 aka fara rubuta wannan littafi. Kuma tun ana rubuta kawai in aka tashi za a rubuta kalma 1000, ana posting ɗinta a kan Facebook. Aka zo a hankali a hankali abin yana yin gaba, mutane suna ƙara soyayyarsa a hankali a hankali yana yin gaba. Har ya kai yanzu muna da wajen followers 5000 a kan Facebook wanda suke jimirin bibiya da sauraron wannan littafi. Wannan kenan. Sannan kuma gaskiya tun farko sanda muka fara wannan littafi, saboda ni ne nake rubuta shi ba tare da haɗin gwiwa ba, ni kaɗai nake rubuta shi. Kuma ga yanayin aikina, ina zuwa asibiti da sauran wajaje, harkoki dai na rayuwa. Shi wannan littafi tun farko sanda aka fara shi, sau ɗaya ake yin posting ɗinsa a sati. So ɗayan nan idan aka yi posting ɗinsa, za ka ga kalma ce ba ta wuce 1000 words. Wannan 1000 words ɗin idan ka lissafa su za ka ga ba za ma su kai karatun minti 9 zuwa 8 zuwa 9 ba haka. Saboda haka aka muka fara shi a hankali a hankali dai har ya girma ya zo ya kawo yanzu wajen da yake cikin zana zancen mun yi nisa yanzu har mun kai littafi na huɗu. Littafi na huɗun ma muna dosar rabinsa. A halin yanzu yana kyautata ce a YouTube muna littafi na uku. Yawwa. To wannan kenan. Yadda za mu dinga yin posting ɗin littafin nan, yadda dama na tsara tun farkon sanda muka fara wata 2 kenan da suka wuce akan YouTube. Yadda na tsara shi ne za mu dinga sa bidiyo, muka sa guda ɗaya. Sannan lokacin da muka fara na ɗaya, tunda kafin ma na fara na ɗaya kusan duk videos ɗin book one ɗin na riga na yi su. Sabida haka yadda na tsara kawai kullum za a dinga sa shi. Na littafi na ɗaya kenan. Littafi na ɗaya yadda na tsara kenan. To amma bayan an gama na ɗaya sai ya zamanto cewa ina yi ne, ina yin bidiyon ne ina sakawa, ana yi ana sakawa. Kuma kullum akwai abubuwa da ake gyarawa, ni ma ina ƙara koya harkar sawa a YouTube ɗin da yanayin recording ɗin da waye, tunda yanzu aka fara abun. To sai ya zamanto cewa na rage yawan lokacin da ake sawa. Wasu videos ɗin kuma su tsayi, wasu su kaɗan. Wannan yana nuna kamar gwaji ne muke yi tunda yanzu aka fara abun a hankali a hankali, mu ga wanne ne mu a matsayinmu na misali tashar da kuma ni da nake rubuta kuma nake karantowa, wanne ne zai fi min, ba zai haɗa min da lokaci na na aiki da yanayin abubuwa ba, tunda abu ne wanda ba mun fara Magajin Wilberforce ba ne saboda kawai a yi shi fisha wata ɗaya wata biyu kawai a daina. A'a, mun fara shi ne za mu yi shi insha Allah da muka fara tun daga farko har zuwa ƙarshe. So abu ne na yau da gobe, dole ne sai an Shi mai rubutun, ni kenan, sai na zaɓi abin da zai zama to zan iya yi, zan iya sustaining ɗinsa, ba na fara kuma na zo na kasa ba. Ya kamata ko ba za mu yi da ba, idan mun fara ɗin ya zama to mun ɗore a kai yau da gobe, yau da gobe. Da haka muka fara har ma muka zo muka kawo yanzu wajen da muke ciki. Wannan kenan. Sabida haka a littafi na biyu, tsarin da na ce zan yi, idan na sa chapter guda ɗaya, usually chapter nan na tsara ta akan minti 20 ne. To amma in kun kula da dama ma na littafi na biyun nan, za ku ga wajen sama da guda nawa duk awa ɗaya ne. Yawwa, so abin da nake so yanzu na gaya muku shine ka'ida yadda na tsara a littafi na biyu. Idan na yi minti 20, in na sa yau, zan je na huta, ni ma ne wasu abubuwan, kafin daga baya kuma na zo na rubuta musu wanda suke yi da wanda ma suke siya da wanda suke abin nan, sannan sai kuma na dawo na kan YouTube. So usually da in between da yadda na lissafa, akalla za a yi kwana 3. In na sa chapter yau, sai bayan kwana 3 sai a sa. To amma ina yin abin a hankali a hankali, sai ya zamanto cewa ina ma sa muku kafin ma kwana 3. Maimakon kuma minti 20 da na ce zan yi, sai ya zamanto cewa ana yi kamar ma minti ya wuce, ya wuce, ya zama ma awa ɗaya. Wani ma akwai karatun ma da ne ya fi na awa ɗaya, awa ɗaya da wajen minti 10. To wannan kenan. Yanzu mun gama littafi na biyu, mun zo littafi na uku. A zahiri yanayin yadda aiki yake tafiya da yanayin harkoki na rayuwa, sannan kuma ba na YouTube kaɗai muke ba, kamar yadda na gaya muku, ni nake rubutawa, ni nake yin editing, ni kuma nake karantawa. Yauwa, saboda haka dole ina buƙatar lokaci, kuma ga lokacin da zan je aikina da sauran harkoki na rayuwa, ina buƙatar time. Aƙalla ba ƙasara ba gaskiya, idan na sa sabuwar chapter, inda ina son na samu nutsuwa ni ma na yi abubuwan a natse, ina buƙatar at least 3 days kafin na ƙara producing wata. 3 days in yau muka sa, kafin mu ƙara producing wata, ya zamanto an samu kamar aƙalla kwana 3. To amma kun kula, duk da na faɗa haka, duk lokacin da yanzu muka fara, kuka ɗauko daga sanda aka fara littafin nan na uku, ba na jin akwai sanda muka cikakkun kwana ukun nan ba mu sa chapter ba. Usually ko da na sa misali cewa kwana 3 shine ƙa'ida, idan na ga cewa an samu rara misali a yanayin aiki na, yanayin zirga-zirga ta, yanayin abubuwan da nake, na samu rarar lokaci, ina zama ne producing ɗin content ɗin. So amma dai ƙa'ida shine tsarin da za mu hau a kai shine every 3 days. In muka sa chapter yau, sai a lissafa kwana 3 a tsakani. After that sai mu kawo karatu na gaba. Kaga kenan akwai kwana 3 a tsakani. Wannan shine tsarin yadda za mu dinga saka episode na wannan littafi. Insha Allah ina ganin hakan ba za mu gajiya ba a kai. Ni na ba kaina dama da zan huta da kuma yi wasu abubuwa, sannan kuma lokacin bai yi tsayi ba sosai yadda ku kuma zai zama kuna ta jira. Tunda in kuka kula, shi Magajin Wilberforce gaskiya ba ya littafi ba ne irin littattafai da dama wanda zaka ga an gama rubuta su, kawai karanto su ake. A yanzu ɗin nan, yanzu haka da nake muku wannan maganar, a yanzu ɗin nan, a yanzu ɗin nake rubuta shi. Na rubuta shi, na zauna na yi tunanin idea, na zauna na rubuta shi, na tsara abun yadda ba za a samu mistake ba, sannan kuma na editing, sannan kuma bayan na gama da wannan kuma na zo na karanto shi. So dole akwai buƙatar lokaci da zan zauna na yi tunani na kuma yi wasu abubuwan na rayuwa, ya kuma zamanto cewa abin bai shiga tsarin abubuwa na ba, kuma ba a ɗauki lokaci da yawa ba. Sai zamanto cewa nan kwana ukun su ne yadda na lissafa abin zai tafi, yadda ba tare da ni na takura ba, kuma ba tare da na ja muku lokaci da yawa kuna jira ba. Saboda farin cikin mu shine farin cikin masu sauraron mu. Wannan haka yake. To amma in between wannan kwana 3, misali yau mun saka chapter, kafin a ce mun ƙara sa wata, maimakon a ce mun zauna mun yi kwana 3 cir ana jira, a tsakanin wannan kwanakin za mu dinga sako muku sharhi, kamar yadda yanzu zan fara a wannan karatu. Sharhi na babin da ya gabata, za mu ɗauko muhimman abubuwa da suka faru a ciki, za mu yi magana a kansu. Za ku ga misali yanzu nan ba da daɗewa ba za mu saka su, sai ku gani in akwai wasu tambayoyi, ƙarin haske ne dai da ƙarin buɗi na yanayin abubuwan da suka faru a chapter daga ni mahangan marubucin. Akwai wasu abubuwan wanda a ciki ma ban yi bayanin su ba.
Amma a yanzu a wannan sharhin zan ƙara buɗa su. Yauwa, so in between wannan kwana 3n da ake jira, insha Allahu zan ga na yi ƙoƙari ina sako muku, ko da ba koyaushe ba. Zan yi iyakacin ƙoƙari na ga cewa, tunda shi sharhi ba zai ɗauki lokacin da rubutu da karatu ya ɗauka ba. Sharhi abu ne wanda zai dinga zuwa directly daga ƙwaƙwalwata ko spinal cord ma, ba tare da ɓata lokaci ba, tunda ba abu ne wanda ya zauna ya ka samu wani cerebral activity da za ka yi tunani sosai. Abu ne wanda just from your spinal cord za ka iya yi ka kawo shi, tunda abu ne wanda ni dama ni na rubuta shi, na san me nake nufi, na san menene. So saboda haka zan dinga ƙara muku sharhi akan abin. Wani lokacin ma wasu sunaye ne, wani lokacin wasu 'yan tambayoyi ne, abubuwa dai da na san a babin da ya gabata suna buƙatar ƙarin haske ko kuma suna da mahimmancin da ya kamata a ce an tattauna su. Kai, ba ma su kaɗai ba, hatta na babuka na can baya da suka wuce. Misali, littafi na ɗaya da littafi na biyu, akwai abubuwa da dama da suka faru. Idan akwai wani abu da kuke son sharhi a kai, wani abu wanda ba ku gane ba, wani abu wanda kuke neman ƙarin haske, sai kawai ku tambaya a kai. Idan kuka yi tambaya, ni kuma zan zo na zauna na ɗauko shi, sai na yi masa sharhinsa, sai na dinga kawo muku shi a tsakankanin wannan kwana 3. So zai zamanto cewa dai aƙalla kenan tsakanin wannan post ɗin da wannan muna da wani abu wanda za mu saurara. So wannan kenan. Banda wannan, akwai zance na yanayin tsayi na karatu. Abin da nake so kun na yi muku bayani shine, roughly yanzu ko littattafai da ake yi na Turawa, akwai littattafai da dama da nake saurara a Audible, a kan Amazon da sauran wajaje. Hatta littattafai za ka ga on average littafi za ka ga wanda ake karantawa na audio, za ka ga on average baya fin 10 to irin 14 hours on average, tunda duk littattafan za ka ga shafi 300 ne zuwa 400 on average dai na Turawa. So mu ma yanzu wannan Magajin Wilberforce kuma kusan a haka yake. Littafi na ɗaya kusan awa 10 ne, na biyu ma haka, shi ma na ukun haka. So roughly za ka ga in ka haɗa yanzu, za ka ga muna da kamar idan muka ce za mu yi audio mai tsayin minti 20, zai zamanto cewa muna producing kamar audio 30 da wani abu kenan, wanda zai ba da awa 10 na tsawon wannan. Kuma really a yanayin time ɗin da nake da shi, da yanayin harkokina, da yanayin shi kansa rubutun da ake, tunda kamar yadda kullum nake ƙara faɗa shine ba kawai littafi ba ne wanda yake an riga an gama shi. Misali, idan kuka ɗauko littafi irin su Maliku Saifu, na san kowa ya san Maliku Saifi. To za ka ga Maliku Saifu littafi ne wanda an daɗe da gama shi shekara da shekaru. So idan makaranci ya zo wanda zai karanta, kawai ɗauko shi zai buɗe ya dinga karantawa. Haka na kusan zan iya cewa kaso 90 na littattafan da ake sawa a kan YouTube na Hausa, littattafai irin su Kundin Tsatsuba, littattafai irin su duk dai wannan dai littattafan da za ka ga an daɗe da gama sama da shekara 5, 6, 10 haka. So idan mutum ya zo kawai ɗaukowa zai karanta. Ba ni da matsala idan a ce Magajin Wilberforce irin wannan ne, kullum zan iya zuwa nan ga kawo muku awa 1 ba tare da ɓata lokaci ba. To amma ku gane cewa Magajin Wilberforce ba wai littafi ba ne wanda aka gama shi. Littafi ne wanda yanzu ɗin nan da ake kawo muku shi yanzu ake rubuta shi. Kuma ba ma wannan ba kaɗai. Littafi ne wanda ni ɗin da nake karanta muku shi ni ne nake rubuta shi kuma duk a lokaci ɗaya. Saboda haka dole za ku duba ku gani, za a ware min lokaci da zan yi zama na yi rubutun, na yi tunani kan na rubuta shirme, a yi gyare-gyare, a yi editing kafin a kawo muku abu wanda yake concrete wanda za ku ji daɗinsa. Wannan kenan. Saboda haka dole sai an ɗan yi mana haƙuri, lokacin ba zai wuce 20 to 25 minutes ba. Mu ma bar shi dai a 20, amma dai ba zai kasa da haka ba insha Allah. Sannan kuma rata za mu bar shi a 3 days. In between wannan za mu dinga kawo muku sharhi. Sannan kamar yadda na faɗa, ba lalle a kai wannan 3 days ɗin ba. In kun kula tun da nake in an mun tambaya na kan ce 3 days. To amma kuma ba ma taɓa yin 3 days ɗin ba, in between sai mu dinga sawa. Ya danganta da lokacin. To amma ba na so ne na ce muku za a sa kuma ba a sa ba, ku zauna kuna ta zaman jira. Gwanda idan muka ce 3 days ɗin, na san wannan 3 days ɗin insha Allahu I'm ready, na gama komai, na gama haɗa komai, kawai posting za a yi.
Babu zancen mutum ya zo a ce babu chapter, in dai kuma ba wani al'amari na Ubangiji ba, tunda baka san me yanayin rayuwa zai zo ba. Amma dai a yanzu dai, as of now da insha Allah, after that every 3 days I will be ready with a new chapter. Sannan kuma in between wannan karatun da wannan, shi kuma zai zama cewa muna da sharhi da zamu yi ko na babin da ya gabata ko kuma na wata tambaya da kuka yi. A cikin tambayoyin, in kuka yi tambaya, sai mu ɗauko ta, sai mu sharhinta, mu ƙara haske da sauran abubuwa. Wannan kenan. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu motsa mu yi muku sharhi a kan wannan babi da ya gabata. Wato dai shi dai wannan babi, idan kuka duba za ku ga cewa an fara shi a wancan babin mun tsaya inda Ikenga ya yanke shawarar shiga wannan gasa. Daga nan bayan Ikenga ya tafi, a nan kuma akwai wasu abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasashen duniya. A doron ƙasa bakwai akwai abubuwa da dama da suke faruwa. Na farko mun ga ƙasar Jekis, doron ƙasa na huɗu ko garin Bihanzin. Mu nan muna nan muna ta harkokinmu da Ahmad, ba mu da masaniya ashe shi Nazara yana can ya fusata, ya je ya samu Bihanzin. Ku duba ku ga wannan ba ƙaramin ƙwarin zuciya ba ne da taurin zuciya. Mutum kamar Nazara ya je ya tari Bihanzin da faɗa. Kaga mutumin nan dai za a iya cashe sanadiyar mutuwar babansa, so kuma rata da take tsakanin izzarsa da ta babansa da yawa. Amma duk da haka dai ba mu san dai me ya taka ba dai, ba za mu ce ya yi ganganci ba. Amma dai ya je ya takali Bihanzin, shi kuma Bihanzin yana ganin gaskiya ba tsaransa ba ne, saboda haka sai ya tura ɗansa. To can suka tafi wani waje, tsibirin Zanna, da aka anan suka je suka fafata, aka fafata. Bayan doguwar fafatawa dai da shi ɗan Bihanzin ɗin wanda yake wakiltar Bihanzin za a ce kenan, da shi kuma ne ya shi wanda ya je ɗaukar fansar babansa. Bayan ya fafata, an yi fafatawa dai, an gano dai cewa kare jini biri jini aka yi, bayan da ya ci nasara. A halin yanzu ba mu san inda Nazara yake ba. Nazara yana can yayi wani waje, ba mu san halin da yake ciki ba. Shi kuma Hassanu muka gano shi ya je wajen babansa. Bayan tattaunawa da suka yi, baban nasa wato Bihanzin ya tura shi ya je ya kawo masa ruhin Hidaya. Wannan kenan. To amma ba wai Bihanzin ne kaɗai yake wannan shirin na ƙwatar ruhin Hidaya ba. In muka duba ta ita kanta sarkin sarki, wacce bata daɗe da bayyana ba, mun dai ga garuruwanta da dama to a baya, to amma kuma kwanan nan ta bayyana. Mun ganta tana zance da ƙaninta Randul, wanda ta tura shi ya je ya kawo mata ruhin Hidaya shi ma. Babban abin shi ne sarkin sarki tana zargin Hidaya da sata. Eh, sata na ci. Tana zargin Hidaya cewa ta yi mata sata. Akwai lokacin da ta zo garinta ba tare da goron gayyata ba. Ta zo, bayan ta zo ta shigo da yamma kuma da magariba ta fice, kuma abin da ta sata ɗin har yanzu ba a dawo da shi ba, amma tana ikirarin cewa abin yana cikin ruhinta. To tambayar dai anan dai ita ce dai, kowa na san kwakwalwarsa za ta kai ce to wannan me Hidaya ta zo ta sata. To yanzu dai ba zan gaya muku me zo ta sata ba, amma kuna da dama ku yi hasashe, shin Airit ta zo ta sata, kuɗi ta sata, me ta sata, farar laya ta sata, me ta duk dai ku yi hasashen ku zuwa lokacin da gaskiya za ta bayyana, sai mu ga menene waye ya saka. Sannan kuma saboda wannan dalili mun ga ita ma ta tura ƙaninta ya je ya ɗauko ya kawo mata ruhin Hidaya ko ta linƙaƙa. To amma fa ba wannan ne kaɗai ba, hatta a sama doron ƙasa na farko akwai irin wannan abun. Akwai wani saurayi da can muka gano shi a dajin bakin wuya bakin fama, shi shi kaɗai yana tare da deba 21, aljanu 7, dodo 7, sannan kuma mutane ma guda 7. Wannan idan ka haɗa 7 7 7 21 kenan. Gabaki ɗayansu sun taron masa, amma duk da haka sai da ya nasara. Kai ka san wannan ba ƙaramin jarumi ba ne. Hasali ma nan gaba kaɗan za mu ga cewa ashe ɗan Yarima mai jiran gado ne. A taƙaice dai in Yarima ya sarki, shi ma kai da zai iya zama sarkin doron ƙasa ta farko. Kaga rata da take tsakaninsa da kujerar ba ta da yawa. Wataƙila ma yanzu da Yarima mai jiran gado zai mutu, shi ma Kuyiri ya mutu, za a iya ɗora shi. Kaga kenan lallai Ma'aboci izza ne, musamman ka duba da cewa har yanzu fa yana sammai, amma kawai tafa hannu yayi ya gama da deba guda 21. Kuma shi ma mun gani ɗan yarima ne, kuma yarima mai jiran gado ya tura shi ya kawo masa wannan ruhi na deba. Hasali ma mun ji cewa ba wanda yake iya shiga gasan nan sai wanda yake sammai. Sarkin sarki ta gaya mana cewa sammai su kaɗai ne suke iya shiga gasar. Saboda haka kenan kun ga tunda sammai su kaɗai suke iya shiga, babu wani wanda zai haura mata zai shiga yana matakin deba. To amma shi Kaizadu ɗan yarima mai jiran gado ya ma fi ƙarfin deba 21 sun taru sun rasa yadda ake da shi. To wannan kenan. Idan muka ajiye wannan, za mu ga cewa saboda ƙwarin gwiwa da shi kansa yarima mai jiran gado yake da shi na cewa ya san kawai ɗansa ya gama yin nasara, har wani sawa ya kafafen watsa labarai don na doron ƙasa ta farko suka buɗe gidajen talabijin da alluna suke za su haska gasar. Sannan kuma mun ga cewa kaɗan daga cikin halin shi Kaizadu, baya rena abokin faɗansa. Wai kan ma kai tunanin wai zai rena ka, ka samu kai masa nasara kafin ya ankare. A'a, ba kamar irin su Nazara bane, shi baya rena abokin karawarsa. Nan da kullun da ko da ɗan jariri zai faɗa, complete ɗinsa yake fitowa. Sannan kuma daɗin daɗawa kullum shi Yarima Kaizadu za ka ga cewa ba wai kowa ya san shi, ya daɗe kuma a harkar izza da sauran abubuwa. In ba mu manta ba, hatta tare da ya je doron ƙasa ta farko suka yi zance da waziri ta Dirani a ɗan baya-bayan nan, mun ji sai da aka yi maganar Kaizadu. Shi kansa waziri yana ganin babu wani sa'an Kaizadu a gabaki ɗaya sammai da suke faɗin duniya, babu. To tabbas da mun san cewa akwai matuƙar yiwuwa a ce an kara an yi gaba da gaba da Ahmad da Kaizadu, sai dai koya kai fafata za ta kasance, sai dai mu biyo a gaba mu ci. Mu dawo wajen Ahmad kaɗan, shi ma mai duba zuwa fassarar fasahar da ya amfani da ita ta fassara. Mun ga cewa yadda a cikin waƙan makabarta kawai ya ɗora hannunsa akan wannan mace, sannan kuma ya shiga cikin tunaninta ya gano duk abin da yake so. To babbar tambaya a nan shine, shin abin da Ahmad da yawa wannan mata na shiga cikin ƙwaƙwalwarta ya gani har ma ya jini ya fita daga hancinta, matar ta faɗi ƙasa matacciya, shin abin ya dace? Za ka iya cewa Ahmad ya yi shi ne cikin haushi saboda sun kashe iyalan gidan Wilberforce da aka bari, sannan kuma sun kawo masa hari da sauransu. To amma dai muna so mu ji ku shawarar ku, ya kuke gani, shin abin da Ahmad ya dace? Sannan kuma daɗin daɗa, wani mataki Ahmad ɗin ya kamata ya ɗauka akan 'yan ƙabilar Elvis? Domin dai tabbas 'yan ƙabilar Elvis ba su kyauta ba. Arion ne ya bar wasiya ya turo mutanensa da iyalansa cikin wannan daula lokacin da ya faɗi yaƙin da suka yi da Uru. To amma su kuma Elvis sun zo sun kashe su, har mun gama inda cokali ya tabbatar da cewa wannan barangwal ɗin da suka gani a kwance ba na wasu bane illa na mutanen da suke 'yan asalin garin Wilberforce. Ga kayayyakin su nan da waye da suka ƙwace garin sai suka koro su daji. Da suka zo daji su kuma mutanen sai suka ɓuɓɓuya a koguna suka rarrafe. To shekara bayan shekara rashin abinci da sauransu har ya sa naman jikinsu ya zagwanye sun mutu. To wannan abin da suka yi tabbas yana buƙatar hukunci. To amma kowane irin hukunci kuke ganin Ahmad ya kamata ya yi wa wannan 'yan ƙabilar Elvis ɗin? Sannan kuma mun ga cewa Ahmad ya rabu da mutanensa su Babara da Cokali domin shi ma ya je ya shiga cikin wannan gasa. Don tabbas Ahmad ba zai bari wani ya mallaki ruhin yayarsa ba, ko da kuwa zai rasa ransa. To wani mataki mutanen Ahmad za su ɗauka? Domin dai ba lallai su ba Ahmad ya tafi shi kaɗai wajen nan ba. Shin su ma za su shigo gasan ne? Me za su yi? Wannan kenan. Sai abu na ƙarshe wanda nake so mu tattauna, shin masu saurare ya kuke ganin fasahar waƙar makabarta? Wasu da dama sun bayyana jimaminsu akan cewa fasahar waƙar makabarta kamar ta yi ƙarfi da yawa, kamar ta lalata labarin. Wasu suna ganin cewa kamata yi a ce Ahmad ya sha wahala ya samu fasaha da kansa, ba wai kawai komai a bashi kyauta ba. Wasu suna gani a ce yanzu kowace fasaha ce ya riga ya mallake ta kawai shi kenan, kawai shi ba wata wahala da zai sha. Suna ganin abin bai yi armashi ba. Shin kai ko kuma ke ya kuke gani?
Kuna ganin shin fasaha waƙar makabarta ta dace da Ahmad bashi ita da aka yi, ko kuma kuna gani tabbas ya kamata a ce Ahmad ɗin ya zamanto cewa da kansa yake zuwa ya je ya nemo fasaharsa ya haɗa ta? Duk dai abin da kuke gani sai ku gaya mana shi a cikin comment, kamar yadda kuma na faɗa ɗazu, ma akwai wani abu wanda ba wannan ba da kuke buƙatar sharhi a kansa, ni marubucin wannan littafi zan kawo muku sharhinsa insha Allah, ko ku kawo mana shi a ƙasa. Duk abin da aka faɗa zan yi saving ɗinsa. Sannan kuma daga ƙarshe abin da nake so na ce, dukkan wanda suke turo mana da saƙon godiya da addu'o'i, muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya, muna matuƙar godiya. Muna kuma karantawa. In fact, ana yi ma da abin da nake zan bari na je na karanta, amma ko mun ba ku amsa ko ba mu ba ku amsa ba, muna karanta kuma muna godiya, kuma muna so a ci gaba da yi. Ma wata tambaya ce, in ma mai daidai muna buƙata. Madalla madalla, a ci gaba da jimirin sauraron mu. Bisalam, sai mun haɗu a karatu na gaba wanda zai zo muku nan ba da daɗewa ba insha Allah. Bisalam.